Sai ya ce to akwai kamar shinkafa da yake da ita.
Na'am.
Ya siye ta kamar akan naira 5,000 5,000.
Na'am.
Yanzu kuma sai ta koma naira 8,000 8,000.
Na'am.
To in ya tashi zai fidda zakka, tunda ita shinkafar kamar a kasuwa take.
Na'am.
To zai lissafa ne akan yadda ya siye ta ko kuma akan yadda ake siyarwa yanzu?
A'a, in dai ya haɗa kuɗi akan yadda ya siyar zai fitar da zakka.
Na'am.
Eh, ita wannan abin da ya ƙaru na riba ai fa'ida ce.
Na'am.
Kuma mun ji Shehu Halil yana cewa wa turammul fa'idatu laha.
Na'am.
Ana raɓa fa'ida ga dukiyar zakka.
Na'am.
Idan za ka yi zakka, kuɗin da za ka yi zakka, abin da ya ƙaru a kai na fa'ida na riba, duk raɓa shi kake. Ko da yau ya samu za ka fitar da zakka, gobe sai wasu fa'idar riba ta bayyana ta fito, haɗa da ita gobe ka fitar. Ribar da ta ƙaru a kan abin da ya tanada na abin da ya sayar ya samu, in an tashi zakka, a taƙaicen dai magana da amsa, zai fitar da shi ne, ba wai asalin iya kuɗin zai lissafa ya fitar da zakka ba. In yi haka zakka ba ta yi ba, sauran kuɗin duk zai haɗa ya fitar da zakka da shi.
Allahu akbar.